Wato cin durin doguwar mace akwai wahala. Na kawo ta ɗaki, na ce ta kwanta, ta ce ba za ta kwanta ba sai dai ta yi min goho. Ta kwaɓa wandonta, ta ɗage bujanta, ta kware, na ga lafta-laftan ɗuwawun nan, na shafa su, na ji su da taushi. Ta ce min to mu fara. Na fito da burana, ta sa hannunta ta cikin osi, ta kamo buran ta mulmula min daidai kan. Ta ce to kai, na ce mata kin fi ni tsawo ba. Na sa buran ba lallai ta shiga ba. Ta ce kai dai kai, ni ba zan yi ba. Na ce to shikenan. Burana ta tashi ko na kama. Na sa can da na luma mata bura sai ta ce wash. Bayan na luma mata bura ne na zo ina sokawa, soka mata nake yi. Ina soka mata shi yadda ya dace. Can da daɗi ya ɗibe ta sai ta miƙe tsaye ko sai burana ta fito ɓul. Ni kuma gaba ɗaya na fita daga cikin hayyacina saboda yarinyar tana da daɗi. Wani fatan cikin durin nata har wani taushi-taushi ke ga naman cikin durin nata. Kuma gata a matse, ba irin masu wangalallen durin nan ba wanda idan ka sa buranka a ciki za ka ji shege kamar ka sa a cikin rijiya, sai yawan ruwa amma ba naman da zai riƙa tsotson maka bura. Can na ce mata to dawo mana, ta sake sunkuyawa. Na kamo burana na saita na luma mata, da na luma na kama ƙugunta na riƙe da kyau. Soka mata nake yi, ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata. Can da ta kawo kuwa sai ta faɗi a kan cikinta. Ni kuma ta banni nan burana a miƙe. Na ce mata ke ne ki kwanta, in ba haka ba ni wahala. Ta ce min gaskiya ni ba zan kwanta ba. In kwanta wani ya shigo ya gama, amma yanzu ko yaya ne da mutum ya shigo in na miƙe tsaye na saki rigata da zani na ba shi kenan ba. Na ce to shi kenan. Ta ƙara tasowa ta sunkuya. Na kama burana na sa, sai da na tsaya a kan manyan yatsuna saboda ta yi min tsawo. Haka na dinga zungura mata bura, ina zungura mata bura, ina ƙoƙarin kamo nononta saboda in ƙara jan armashi da daɗi yayin da nake cinta. Kawai ta sake kawowa. Burana ya ƙara fitowa daga ciki. Sai ta zauna ta ce wallahi ita ta gaji ba za a yi ba. Na ce mata to ai ban kawo ba. Kuma kuɗin da zan baki kin ga ai ba zan baki ba sai na kawo, tunda me ya amfani in ce ki ke ki kawowa biyu ne ban kawowa ko ɗaya ba. Ta ce to na hana ka ka kawo ne? Na ce to ai tsawo kika yi min. Ta ce ni fa ba zan kwanta ba. Na ce to mu yi a zaune. Ta ce kamar ya? Na ce to na zauna gindina a miƙe. Ta ware ƙafafunta, na matso kusa da ita, na kama buran nawa na tanƙwara ta. Na samu ta lume a ciki, na dafa hannayena guda biyu a baya na, ita ma ta dafa nata. In turo mata ta turo min gindinta. Haka muka dinga yi a hankali a hankali. Ai ko sai ta ji da daɗi. Da haka na samu na ci ta, ta ce kar ka kawo min a ciki, amma ina ta makara. Wallahi daɗin duri ya ɗibe ni, kawai na zuba mata shi zur sur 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 sur, na zuba mata shi a cikin durin. Sannan na kwanta, ita ma ta kwanta. Buran nawa ta fito ɓul har ta kwanta saboda na riga na kawo. Bayan da muka huta ne ta tashi ta ce min gaskiya ni ka min rashin mutunci, in kana so ka sake ci na kar ka ƙara zuba min ruwa. Na ce to ba zan ƙara ba. Ta ce ai yanzu ka riga ka gama ci, sai dai wata rana. Ta ɗauki wandona ta share gindinta. Na ce to me yasa za ki share min gindinki da wandona? Ta ce a wa ya zuba min ruwan? Ba kai ka zuba min ba, da ka zuba a ƙafa a ƙasa ai ba zan share da wandon ka ba. Na yi shiru, na ce to shikenan. Haka ina kallon ta ta share durinta tsaf da wandona ta jeho min, na ture shi a gefe. Ta tashi ta ce ni sallame ni in tafi. Na ce to ai kuɗin na cikin wancan wandon da kika yar. Ta je ta ɗauko wandon, ta sa hannu a aljihun wandon, ta fito da kuɗin. Ta gani ta miƙo min, ta ce ba ni abin da za ka bani in tafi. Na zaro 'yan dubu dubu farare na miƙa mata adadin da nake ga ya dace. Kawai ta juya ta fita ta bar ni zaune, ga wando na an ɓata shi da ruwan maniyyi, na rasa yadda zan yi. A raina na ce kai wallahi yaran nan ba su da kirki, tsinanniya.
Shegiya, buƙatar ta ya biya, ta yi kawowa biyu, ta karɓi kuɗinta, ni kuma ta ɓata min wando. Yanzu ta ya za a yi in sa wannan wandon in fita? Ga ruwan dure da ya ɓata shi. Mu haɗa kashi na gaba. Kar kuma. Ruwan sama ake yi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Kawai na ji ana jijjiga min ƙofa, na tashi da sauri. Ina buɗe ƙofa na ci karo da Fatima. Ta ture ni ta shigo, duk ta jike. Na kunna wuta saboda wutan sola muke amfani da ita. "Lafiya, Fatima?" Ta ce min, "Eh, ba mun yi waya da kai ka ce za ka zo ka ci ni ba? To ni kuma na kasa haƙuri, shine na zo." Na yi shiru, na kalle ta, na ce, "To ke baki san idan ana soyayya da mace ta waya ana iya gaya mata komai ba, kuma ba da gaske ba ne?" Ta ce, "To ni ina ruwana? Na san kana so na, kuma ina so ka ci ni, tunda daddy na ya ce ba yanzu zai ma aure ba, karatu zan yi. To kaga akwai shekaru masu yawa a gabana, saboda haka me laifi dan masoyina ya ci ni?" Kawai sai ta fara cire kayan jikinta, ta ce, "Ka gani, doguwar riga na sa, ko wando ban sa ba, ba rigar nono kamar yadda ka ce kana so ka gani ina tafiya nono suna kaɗawa." Na shiru, na ce, "Ta lallai na ɗibo ruwan dafa kaina. Yarinyar nan ina ganin ta kamar ustazo ustazo, ashe da iska ne haka. Amma dai tunda dai ita ta zo da wannan, ni me matsala ta? Banda in luma mata bura in ci daɗi, hankali na a kwance." Na ce, "To na ji, amma dai ba kwana zaki ba zaki?" Ta ce, "Eh, a'a, yanzu ana ruwan saman nan, ai sai da asuba zan koma, ka sani." Na ce, "To yanzu ba za a gane kin fito ba?" Ta ce, "A'a, ba wani wanda zai gane, ina da key ɗin fa, ta ƙofar baya na fito. Ka san ɗakin mu ta can baya yake a cikin gida. So ga key ɗin." Ta nuna min makullin, ta ce, "Ta nan za ka raka ni da asuba mu buɗe a hankali, in koma in shiga ɗaki in kwanta." Na ce, "To na ji." Ta yi zigidar ta tsaya a gabana, ta ce, "Kalla ka gani, dama ka ce nono na suna da girma, to yanzu gashi ka gani." Ta ɗauko hannuna ta ɗora a kan nononta, alaman in taɓa ɗin nan, na taɓa su na gani. Na kalle ta, ta ce, "To kai ma ka tuɓe mana mu yi mun fara ba na matsu wallahi in ji ka soka min buran nan naka." Ta taɓa burana, na riƙe hannunta, na ce, "Ki ba a hankali." Na je na kwantar da ita akan gado, sannan na cire riga. Na fara tsotson bakinta ina shashafa ta a hankali. Ta kuma sai jin daɗi take, tana zumuɗi, tana kai hannunta wurin burana tana so ta kama. Har dai ni ma na tuɓe maka zigidar, na tashi na je na kashe wuta. Ta ce, "Ka bar wutan mana, ina kallon buranka." Na ce, "Ke me yasa baki da hankali ne? An ce miki bura kallon ta ake yi ne?" Ta kyalkyale da dariya, ta ce, "Ai ban taɓa ganin balagaggen namiji tsirara ba sai yau." Na yi shiru, na juyo na kalle ta, na ce, "Anya yarinya nan tana da cikakken hankali kuwa? Amma dai bari in ci ta tukunna, zan nemi maraba da ita saboda na ga alamun wautanta yayi yawa." Na kashe wuta ko na dawo na kwanta a gefenta. Ta miƙa hannu ta riƙe burana, ta riƙe, ta ce, "Kai, wallahi tana da girma, za ta shiga rami na kuwa?" Na ce, "Kamar ya?" Ta ce, "To ai ba a taɓa ci na ba. Kawai dai ina ɗan ƙwaƙulawa in ɗan ji daɗi, amma yau na ji kuma yatsa nake sawa, kuma na ji buranka da kauri, anya za ta shiga?" Na ce, "Ke da Allah, duri roba ne, za ta shiga mana." Ta ce, "To gwada mu gani." Ta baje min kuwa, na sa, na tura, ya ƙi shiga. Na je na ɗibo basilin na shafa, na sa, da ƙyar muka samu buran ta shige. Da buran ta shige cikin durin ne, farko ni dai zafi na fara ji can, ita kuma tana wayyo wayyo wayyo. Na ce, "Menene kike cewa wayyo wayyo?" Ta ce, "Wallahi kaman zafi zafi nake ji." Na ce, "Za ki ji daɗi a hankali." Haka na same ta na lallaɓa na ci ta a hankali. Ban ƙure mata maneji na ruga da gudu ba, ma'ana na dinga soka mata bura da ƙarfi, a hankali na ci ta. Na yi mata ruwa ɗaya, ita ma ta yi ruwa ɗaya, muka rungume juna. Ta ce, "Sha min nono mana." Na sa nonon a baki. Muka ta sha, na sha mata nono, ta sha min bura na ita ma. Na sha mata duk abubuwan da nake so, na sha bakinta, na mata komai. Haka muka kwanta tsirara muka yi bacci ni da ita. Can wurin ƙarfe 3 na dare ta tashe ni, na tashi na ce, "Ya aka ne?" Ta ce, "Ka ci mana, wallahi ya fara damuna. Ka ci, ka ci daga yanzu har zuwa asuba. Kaga lokacin da ka ci ne shi ne ana kiran sallan asuba, sai ka raka ni muje." Na ce, "To shikenan." Ta ware ƙafafunta, na zara mata buran, buran ta shiga. Nan fa na dingi soka mata bura tana kukan daɗi.
Ni da ita gaba ɗaya kukan daɗi muke saboda duranta a matse yake. Ya matse sosai da sosai. Na ji daɗinta sosai kuma ga ruwa, amma dai ba irin ruwan nan mai yawa ba. Bayan da na ce ta muka gama ne ana kiraye-kirayen farko na asuba, ta tashi ta sa kayanta. Muka ɗauki makullin, nima na sa kayana. Na raka ta har ta bayan gidansu, ta buɗe ƙofar ta shiga. Dama gidansu gidan 'yan boko ne. Bayan da ta shiga ne ta kulle ƙofar, nima na dawo ɗaki na kwanta. Na yi baccin gajiya har zuwa wayewar gari. Mu haɗa kashi na gaba. Kar a manta.